Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar mu, tashar Zakanya TV. A yau muna ɗauke muku da wani bidiyo mai fa'idantarwa, mai amfanarwa insha Allahu, akan aure da ma'aurata. A bidiyon muna so mu yi bayani ne akan aiboba da akan samu maza da shi da kuma waɗanda a aure wanda zai sa a yi rejecting aure, wato ma'ana mace tana da zaɓi ko dai ta zauna da miji ko ta rabu da shi. Sannan da aiboban da in mace tana ɗauke da shi, shi ma yana da zaɓi ko ya zauna da ita ko ya rabu da ita. Sannan sai waɗanda sun yi tarayya, wannan aibi yana samun mata ne kaɗai, wannan kuma yana samun maza ne kaɗai, wannan kuma sun yi tarayya yakan iya samun kowa daga cikin ma'aurata tsakanin miji da mata. Sannan kuma kowa na da zaɓi a shari'ance. Yawwa, na farko karatu ne daga littattafan fiƙihu na malamai. Zan ɗauko, akwai karatun ya bayyana a cikin Misbahus Salik a cikin babul khiyari bainaz zawjaini, sannan kuma yana nan har ila yau a babin nikahi a littafin Askari. Amma zan ɗauko baitocin Misbahus Salik in yi bayani a ciki. Malam ya ce: azyaɗatun jinnun juzamun aw baras ishtaraka zawjaini wal unsatu khas. Malam ya ce azyaɗatun ciwon azyaɗa, jinnun haka nan ciwon hauka, juzamun ciwon jazam, aw baras sai ciwon baras, ishtaraka zawjaini wannan ciwuka ma'aurata biyu sun yi tarayya ciki, zai iya samun namiji, zai iya samun mace. Meye ciwon azyaɗa? Ciwon azyaɗa ciwo ne na laluran bayan gida, wato kashi. Misali a wajen kwanan aure sai ainihin idan ana tarayya sai ɗaya daga cikin ma'aurata ya riƙa bayan gida, lalura ne, so kuma zai iya samun mace zai kuma iya samun namiji. To a nan akwai zaɓi wa juna, idan wanda hakan ya samu da shi ya ga zai iya zama da ɗan uwanshi a shari'ance, to shi kenan falillahil hamdu. Idan kuma ya ga ba zai iya zama da shi ba, zai iya ana iya raba auren. Shi ne azyaɗa kenan. Jinnun sai ciwon hauka, mutum ne ka aure shi, mace ta auri namiji ya kasance yana da ciwon hauka da yake taso mai lokaci-lokaci, ko irin ciwon iskan nan mai tsanani, haka nan mace ma. To wannan akwai zaɓi tsakanin ma'aurata, duk wanda ya kuma ciwon yana iya samun namiji yana iya samun mace. To nan akwai zaɓi tsakanin ma'aurata, duk in ka ga za ka iya zama da ɗan uwanka shikenan ka zauna har ya samu sauƙi, tunda likulli da'in dawa'un. Duk wata cuta tana da magani, insha Allahu za a samu magani a warware. In ka ga ba za ka iya ba kuma kana da zaɓin rabuwa da shi, kana da zaɓin rabuwa da ɗaya daga ciki, ita mace tana da zaɓin rabuwa da miji, shi miji yana da zaɓin rabuwa da mace. Jinnun kenan. Juzamun sai ciwon jazam, wato ciwon kuturta. Wannan ma duka suna da ainihin zaɓi, yana kuma iya samun mace yana iya samun namiji. Da baras shi ma haka, shi ma ciwo ne kamar na kuturta. To duka dai ma'auratan biyu suna da zaɓi. Sai malam ya ci gaba da cewa ka ga huɗu kenan, waɗannan lalurori guda huɗu kenan ga su nan, yana iya samun mace yana iya samun namiji, kuma kowa na da zaɓi a auratayya a shari'ance. Sai malam ya ce wal unsatu khas, mace kuma an keɓance ta laluran wanda mace ne kawai take kamuwa da shi, namiji bai kamuwa da shi, ba al'adan shi ba ne ya kamu da wannan cuta. Kuma idan ka auri mace ka same ta wato bakrin farjin, warin bakin farji, wannan mutum na da zaɓi, mutum na da zaɓi ko ya auri mace ko ya rabu da ita. To bakrin farjin, bakrin farji wal unsatu bakrin farjin rutala, rutala ciwo ne shi ma, duka dai ciwon farji ne, tsoka ne ke fitowa ya rufe bakin farji, mutum na da zaɓi. Wal afala, haka nan afala, shi ma dai duka dai nan ne, duk irin lalurori ne waɗanda suke fitowa su hana saduwa da mace. Wartaƙa waliddawa ƙarnun, haka nan za a iya neman magani, in an samu magani falillahil hamdu. Ƙarnun sai ƙaho na bakin farji, Wani ɗan ƙaho haka ya fito, tsoka ne ko ƙashi ne yake fitowa ya rufe bakin farjin mace. Wa rataqa lil ajal, haka nan rataqa'u. To duka dai abu ɗaya ne dai, duk abubuwa ne waɗanda sukan iya takura ma namiji ko su hana shi saduwa da mace. To a nan akwai zaɓi, ko dai su je su nemi magani a ainihin a warke a cigaba da rayuwar aure in suna son junansu, ko kuma shi yana da zaɓin ya rabu da ita ya canza wata, shari'a ta ba shi dama. To malam ya ce yanzu aibobin mata kenan, sai aibobi na maza. Malam ya ce wanda maza ke aibobin maza yake samu kawai, bai yiwuwa ya samu mace. Malam ya ce wa aibuhu jabbun. To mutum a same shi majabubi ne. Majabubi shine wanda bai da ainihin kan zakari, ya yanke babu shi. To in mace ta auri namiji ta same shi a haka, tana da zaɓin ta zauna da shi ko ta rabu da shi. Shine wa aibuhu jabbun, wa aibuhu jabbun unna, wa aibuhu jabbun khusa'un unna thumma atiradun kuyirat fihinna. Malam ya ce mun yi maganan jabbun, wato majbubi kenan, khusa'un dandaka. Mace ne ta auri namiji sai ta same shi dandaƙaƙƙe ne, kamar da zamanin bayi ana yin haka, in mutum ya yi bauta sai mai gidan shi ya dandaƙe shi. To in mace ta auri namiji ta same shi haka, zaɓi ya rage nata, ko ta zauna da shi in ta ga za ta iya, ko ta rabu da shi a shar'ance. Yawwa, shine jabbun khusa'un unna, sai ƙanƙanin zakari. Mutum ne mace ta aure shi sai ta samu zakarin shi ɗan ƙanƙani irin na yara ƙananu. To nan tana da zaɓi a shari'ance, ko ta zauna da shi ko ta rabu da shi, zaɓi ya rage nata. Yawwa, kuma waɗannan lalurori ne wanda ba yanda za a yi su samu mata, saboda ba yanayin halittansu ba kenan, maza suke samu. Summa atiradun, sai rabto. Mace ta auri namiji sai ta same shi rabto ne, bai iya saduwa da ita, ba zai iya ba. To tana da zaɓi a shari'ance, ko ta aure shi ko ta rabu da shi. Waɗannan cututtuka guda huɗu kenan yana samun maza kawai, huɗu ma yana samun mata kawai, sauran kuma maza da mata sun yi tarayya. To maganan summa atiradun ɗin nan, maganar rabtantaka, shi dai malamai suna cewa kaman a risala malam ya ce wa yuwakkalul mu'taradu sanatan fa in wudi'a alhamdulillah wa illa, to sai a rabu. Shi rabto ana iya jinkirta mashi shekara ɗaya a shar'ance, ya je ya nemo magani. In ya nemi magani ya samu ya taki matan shi, to alhamdulillah. In kuma bai yiwu ba, abun bai yiwu ba, sai a raba su. To dama da zaran an raba, dama da zaran an ɗaura musu aure da mace, to matar ta ci rabin sadaki da ɗaurin aure. Da zaran an ɗaura maka aure da mace, ta ci rabin sadaki a shar'ance. To in ka take ta, to ta ci sauran, ta cinye sadaki. In kuma ba a samu wannan ba, mutum rabto ne, sai da aka shekara ɗaya ya nemi magani bai samu ba, ba a samu ba, suka rabu, to wannan shekaran shi ma ya bata sauran sadaki, ta cinye sadaki gaba ɗaya kenan. Shine dai malam yake cewa a dai cikin Misbahus Salik ɗin yake cewa wa tamliku zawjata nisful mahri bil aqdi wa kamilhu laha bil qahri bil wata'i aw bil maut aw in makasat aman bi baiti zawjiha ma wata'at. Cewa wa tamliku zawjata nisful mahri, mata ta mallaki rabin sadaki bil aqdi, da zaran an ɗaura maka aure da mace ta cinye rabin sadaki. Misali in 100,000 ka bara sadakinta, to ta ci 50,000. Yanzu wani dalili ya zo ya raba ku a daidai lokacin, ba abin da ya shiga daga ɗaurin aure kawai, to sai dai a biya ka, in za a biya ka kuɗi sai dai a biya ka rabin sadaki. Wannan ɗaurin auren da aka yi da kai da ita ta cinye rabin sadaki. Ko da ko miliyan 100 ka ba da, sai dai a baka miliyan 50. To shine bil aqdi kenan. Wa kamilhu laha, malam ya ce ka cika mata sadaki wa kamilhu laha bil qahri, inda ka rinjaye ta da me, rinjaya da me, bil wata'i, sai ka rinjaye ta da taki, ka take ta, ta cinye sadaki. Aw bil mauti, ko sai ka mutu daga ɗaurin auren ba a samu komai ba sai mutuwa ta zo, mata ta cinye sadaki gaba ɗaya. Aw in makasat aman bi baiti zawjiha ma wata'at, ko sai mata ta zauna shekara ɗaya a gidan mijinta ba a sadu da ita ba har ta shekara, ta cinye sadaki in rabuwa ya zo.
Nan muka kawo ƙarshen wannan karatun, na ce dai da mu da 'yan uwa duka mu amfana. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, sannan inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Idan kuma akwai kurakurai da kuka ji a karatun, kuna iya mana bayani a comment section, don na san da akwai malamai da yawa masana waɗanda suka san daga littattafan da na kwaso wannan karatu na zo don 'yan uwa wanda ba su kai karatunsu bai kai ga nan ba su amfana. Kuma a kiyaye aure, a tsare aure. Insha Allahu a wannan tasha namu mai albarka, lokaci zuwa lokaci zan riƙa kawo muku bidiyoyi irin wannan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.